Abu namu, wai ɗan kura da kallabin tumbi. A wannan mako ne wata muhimmiyar takarda mai ɗauke da sanarwa ta bayyana. Takardar sanarwa wadda ke ɗauke da saka hannun babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan Duwaniye, DJ Abu Uban Dawaki. Rangwame rahusa ta samu a gurin biyan kuɗin awon baburra a gurin hukumar jami'an kwastan Duwaniye. Garaɓasa ta samu wannan kuma a duk faɗin wannan ƙasa, wadda biyo bayan jin koke-koke na al'ummar ƙasar Nijar na nema ga gwamnati da ta yi sassauci da ragowa, to manyan magabatan wannan ƙasa sun karɓi kiran al'ummar ƙasa, inda ita wannan takarda ta babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan Duwaniye Abu Uban Dawaki ta sanar cewa hukumar jami'an kwastan Duwaniye ta keɓe tsawon watanni 3 domin gabatar da wannan garaɓasa ta ragowar kuɗin awon baburra, wato daga ranar 1 ga watan Oktoba 2024 sai zuwa ranar 31 ga watan Desambar ƙarshen wannan shekara. Wannan garaɓasar za ta gudana cewa a yanzu haka dai an samu ragowa kan kuɗin awon ƙananan baburra 'yan santimetar daga 50 zuwa 80 daga jika 49 da 'yan kai. Kuɗin awon waɗannan ƙananan baburran sun komo jika 24 da 'yan tammaye. Sannan baburra daga 'yan santimetar 80 zuwa 250 dangin su moto Kasiya, Lonsin, Kinko, Royal, koma daga ina aka yi da shi, koma dai wace irin marka ce, su ma sun samu ragowar kuɗin awon duwan, wato daga sefa jika 60 da 'yan tamaye kuɗin awon waɗannan babura sun komo jika 29 da 'yan tamaye. Haka zalika mayan babura masu tayoyi uku uku su ma an yi sassaucin kuɗin awon, wato daga jika 124 an karkato kuɗin, an yi ragowa cewa za a biyan jika 58 da 'yan tamaye a je a auna waɗannan baburra cikin kwanciyar hankali malam, a cikin sauƙi. Kaga abin da ake so haka dai ake so malam, a dai ji cewa dai 'yan ƙasa in sun kawo kuka hukuma ta saurara. Ga ta nan kana gani fa a nan fa su babban darakta DJ na Duwan Abu Uban Dawaki sun karɓi kira da sunan shugaban ƙasa Cani, da sunan majalisar CNSP, da sunan gwamnati. A wazabara matasa a kai baburra a auna, a tabbatar da cewa moto naka ne, ga awo, ga takarda, ga shaida. Kaga kenan ba ja wai kare ya mutu gona kura. Sannan a hankali dai magabatan wannan ƙasa suna karɓar kiran al'ummar wannan ƙasa. Nan in ka ji wannan ragowa, can ka ji wannan sassauci, gobe ka ji wancan ragowa, can ka ji fannin kiwon lahiya, nan ka ji an ce harkar petrol, nan fannin cimaka. Yo to Cani ne, shugaban ƙasa Cani ne, ka san alƙawali ne yake ɗauka wurin shi, alƙawali azumi ne, in ya ɗauka sai ya kai. A raka dai a bi ƙasar nan da addu'a dai, a ƙara dai bi da addu'a, a dinga dai bi da addu'o'i da haɗin kai cikin cuɗayya da juna da aminci da juna al'ummar ƙasar Nijar. Duk wani mai kishin ƙasa na ƙasar nan dai ko ma wane ne, a nuna kishin ƙasar nan dai, a nuna kishin ƙasa, a nuna haɗin kai da son ƙasa, a ga dai cewa dai mu ma dai ƙasar mu ta Nijar dai an samu sauyin tafiya yadda ake buƙatar shi. Wannan shine fatan shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce musamman ma dai idan aka ɗauko wancan fanni na zaman jiran ganin kahuwar majalisar shawara ta ƙasa wadda shugaban ƙasa Tchiani ya ce za a kawa ta a ƙasar nan, ana nan ana nazari a ga dai cewa kuma su waye jagorori, manyan jagororin wannan majalisar shawara ta ƙasa. To ai a nan ne yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar ke ta zaman jiran ganin an sa gwani na gwanaye, jajirtaccen fasihin jagora, ɗan kishin ƙasa mai son ƙasa, musamman ma dai wannan dai da al'ummar ƙasar Nijar ke fatan ganin shi aka sa, cewa da Muhammad Hamisu Mummuni. Laru da Listuwar ta ce kaga kowa maganar da ake kwa ba da jima ba, nan da ɗan lokaci kalilan kwa ana ganin cewa dai kai za a kawo wannan majalisar shawara ta ƙasa. Lokanar Amfiri ta ce to sai mai kishin ƙasa fa. To ni kuma sai fa a makon gobe idan fa Allah yayi.